بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما واجعل أعمالنا خالصة بوجهك الكريم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam.
‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a kafafen yada labarai da kuma sada zumunta, muna ƙara muku maraba da haɗuwa a wannan shiri namu mai taken Bankwana da Gwani, wanda yake zuwa muku ƙarƙashin ittihadi ko kuma na ce ƙungiya ta ɗalibai masu karatu a Jami'ar Musulunci ta Madina a garin Manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, wanda shiri ne da yake kawo muku wasu fitilu da suka yi fice, suka yi karatu a wannan jami'a mai albarka har suka kai ga mataki na kammala karatunsu, ko dai a marhala ta farko ko kuma na biyu ko kuma ma har marhala na uku na karatu, wato PhD. A wannan shiri ɗin ma muna tare da wani daga cikin wa'annan fitiloli wanda sun kai ga wannan gaci. Muna fatan Allah ya sanya mashi albarka cikin wannan karatu. Zan ba shi dama domin ya gabatar mana da kansa. Malam, muna maka maraba da zuwa wannan shiri mai albarka.
Barka, Malam Jibril.
Aiwa. To malam, suna da muna son da farko, shirin namu yana da fakara guda uku ko zuwa huɗu. Za mu so mu ji takaitaccen tarihin malam wanda ya fara da suna da kuma gari da kuma yadda aka taso, musamman ɓangaren karatu da sauransu. Sai kuma nukta ta biyu, yadda aka ji labarin jami'a kuma har aka yi kwaɗayin a samu ƙabul, da kuma hanyar ma da aka bi aka samu ƙabul. Sai kuma bi ma'ana abubuwan da za a iya tuna mana na zuwa jami'a da zikrayat da aka tarar da su a jami'a tun daga kan lokacin da aka iso garin Madina a matsayin ɗalibai, da kuma ma yadda aka zauna a wannan jami'a mai albarka, aka kwankwaɗi ilimi da ladabi da tarbiyya da sauransu dai, abubuwan da malam zaka fa'idantar da mu. Sai kuma abokan arziki da aka zauna da su da malamai da aka tasiranta da su. Sai kuma mu rufe shirin da wasiya da kuma nasiha da za a yi wa ‘yan uwanmu ɗalibai da za a bari, da ma ‘yan uwanmu ɗalibai wanda suke ko'ina faɗin duniya, ɗaliban ilimi. To zan fara nukuta ta farko, malam, a ba mu takaitaccen tarihi na farko in Allah ya yarda.
Na'am. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Abubakar Muhammad Yawale. An haife ni a garin Haɗeja cikin jihar Jigawa a shekara ta 1984 a cikin watan 8. Kusan na fara karatu na karatun allo a gaban mahaifina, Malam Sani, Allah ya masa rahama. So a gabansa na fara karatu, shine da ya fara koyar da ni karatu na addini. Bayan da na ɗan jima haka ina karatu a wajensa, abin da bai fi shekara 2 ba haka, sai ya ɗauke ni ya kai ni wajen wani malami, shi ma ana ce mai Malam Sani. Na zauna a gabansa na ci gaba da karatu.
A nan cikin garin Haɗeja?
Eh, a cikin garin Haɗeja. A nan cikin garin Haɗeja. To bayan na ci gaba da karatu a wajensa, kuma a lokacin na shiga primary school, ina zuwa makaranta, zan je can da yamma, kuma zan je makarantar primary da safe. To dai haka na ɗan yi karatu a wajen malamin nan har lokacin bayan na gama saukar Alƙur'ani, sauka da ake ce mata ta biye a gida. To daga nan kuma lokacin sai ya ci karo da lokacin zan shiga makarantar wato SAIS. Bayan na gama firamare, to ina shiga makarantar SAIS, sai aka ce na ci gaba da karatu a wajensa. Sai in ce a'a, a lokacin ne kuma akwai malamai da nake so na yi karatu wanda yake na Na ilimi.
Na ilimi. Bayan an samu haddan Qur'ani.
Eh, a lokacin ban gama haddar Alƙur'ani ba.
Eh, an yi biye.
An yi biye, to kuma ina so yau na yi karatu ne wanda yake da tajwid mai kyau yanda ya kamata.
Gaskiya ne.
To bayan na shiga SAIS, mun shiga SAIS a 1996. Lokacin da muka shiga, akwai Ɗalibai waɗanda suke suna sama da mu. To a wajensu kuma a nan na yi wato haddar Alƙur'ani. Waɗanda na yi haddar Alƙur'ani a wajensu akwai Malam Ahmad Muhammad Ubale.
Eh, masha Allah.
Yawwa, sannan kuma akwai Dr. Umar Muhammad Nasarawa.
Masha
Waɗannan suna daga cikin malamai na waɗanda na haddace Alƙur'ani a wajensu.
Allah. Kamar kenan malam ɓangaren TQ ka shiga ko ɓangaren Arabic?
A ɓangaren Arabic na shiga.
Okay.
Ni shi ita kanta haddar na yi ta ne ba a cikin SAIS ɗin na yi ta ba.
Na'am.
Na yi haddar ne a wajen SAIS.
Eh, amma dai lokacin ana karatu.
Amma lokacin Ana karatu.
Eh, na'am. Masha Allah. To malam, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Kuma muna miƙa gaisuwa ta girmamawa ga su wa'annan malamai da malam ya kwankwaɗi ilimi na farko a wajensu. Allah ya saka musu da alkhairi, ya sanya musu a mizani.
Amin.
To malam, marhala na biyu, bayan wannan karatu, shin bayan karatu na secondary school da kuma karatun da aka fara, shin an ci gaba da wani karatun kafin a zo jami'a, ko kuma kai tsaye ana gama secondary aka samu damar zuwa nan jami'a?
Na ci gaba da wani karatu. Bayan na gama secondary school, so a lokacin sai na abin nan, na je College of abin nan, College of FCE Kano, Federal College of Education ta Kano. So a nan na yi NCE shekara 3. Bayan na yi shekara 3, to daga nan ne kuma na samu dama na zo nan Jami'ar Musulunci ta Madina.
Masha Allah. To malam, ya aka ji labarin jami'a? Kaman misali ta hanyar daura ne, ko kuma menene dai ya ba wa malam sha'awa har ya kai ga neman jami'a kuma har aka kai ga dacewa?
To neman jami'a, kusan na samu labarin jami'a tun muna secondary school, muna kusan aji 4 na secondary school. Lokacin akwai ɗalibai waɗanda suke yan asalin jihar Jigawa wanda suke karatu a nan. To idan sun je duk shekara suna zuwa su je su yi daura. To kuma suna zaɓar ita makarantar SAIS su je a yi dauran nan a nan.
Anan, masha Allah.
To idan suka je dauran nan a makarantar mu kuma ana ba mu dama mu je mu yi musharaka a wannan daurar.
Lalle.
To wannan yana daga cikin abu na farko wanda na fara samun labarin jami'a. Kuma a lokacin sai na ji a raina ina sha'awar nima a ce Allah subhanahu wataala ya mun tawfiki na zo wannan jami'a ta Madina na yi karatu.
Masha Allah. Lalle. To malam, samun abin ɗin irin lokacin yanzu ne na online, ko kuma dai wata hanya dai aka samu kabul ɗin?
Na'am, to shi Shi kabul, na samu kabul ne a jami'a.
Ko yawa.
Su dai wannan nafsin ɗaliban da suke zuwa su abin nan, bayan mun gama, na je na gama NCE ma lokacin. To sun zo, akwai daura da ake yi duk shekara, to sai aka zo a yi daura a nan garin Hadeja. Sai muka je muka yi musharaka a daura. To bayan an gama daura sai aka karɓi takardunmu daga Mumtazul Awwal zuwa Al'ashir. Aka ce za a yi musu muƙabala. To da aka yi musu muƙabala kuma aka taho da takardunmu, a nan ne Allah subhanahu wataala ya mun tawfiki, ya sa ina daga cikin waɗanda aka ɗauka a nan jami'a ta Madina.
Masha Allah. A wata shekara kenan malam?
A shekarar 2006 aka taho da takardunmu, 2007 kuma muka samu kabul.
Allah akbar. To malam, Allah ya sa albarka.
Amin.
Tayyib malam, akwai zikrayat da yawa duk lokacin da mutum ya sami jami'a zai ji wani farin ciki ya lulluɓe shi, musamman duba da ita jami'a ɗin da kuma kimarta da ɗaukakarta da yadda ta fidda mana gwalagwalan malamai wanda suke riƙe da da'awa da karantarwa a ƙasashenmu. Sannan kuma ga abin da ya shafi girman garin da albarkarsa, kusan kasantuwarsa garin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To malam, wani irin farin ciki ne ya lulluɓe ka lokacin da aka ce gashi yau ka sami jami'a kuma za ka tafi garin Madina?
Gaskiya wato na ji farin cikin da ban taɓa samun irinsa ba a rayuwata. Har yau bana tuna cewa akwai wani abu wanda na ji wato wata ni'ima wanda Allah subhanahu wataala ya mun sama da samun jami'a da na yi. Wannan abun kuma ya samo asali tun daga secondary ɗin nan, tun lokacin muna aji 4. To ni tun a lokacin da ake zuwa ake dauran nan, ina son jami'ar yanda ya kamata. Ina kuma ta addu'a, ina ta fatan Allah subhanahu wataala ya tabbatar da haka. Sai kuma hakan ya zo ya tabbata.
Lokacin da aka yi zo aka yi daura, bayan an yi daura da aka gama aka karɓo takardunmu, bayan an karɓo takardunmu, to a lokacin bayan mun gama, sai bayan na je gida na gaya wa mahaifiyata, na ce mata mun yi jarabawa ta daura kuma cikin ikon Allah kuma an karɓi takardunmu ma har an mana muƙabala. So saboda haka abin da nake tunawa shine sai mahaifiyata ta ce to Allah subhanahu wata'ala ya baka nasara, Allah ya rubuta ka kai ma a cikin waɗanda za ku je ku yi karatun nan. Allah subhanahu wata'ala kuma sai ya amshi addu'arta. Saboda lokacin da kabul ya zo, lokacin babu kusan wasa'il na abin nan na ittisal.
Ai.
Eh, to a lokacin ba zan manta ba, mun je wajen tadribi na musabaka alqur'ani da ake yi. Akwai ɗaya daga cikin malamanmu, Dr. Hussaini Yusuf Baban, sai ya kira shi malami na wanda yake karantar da ni alqur'ani, Malam Umar Muhammad Nasarawa, ya ce masa ai ya sanar da ni cewa Allah subhanahu wata'ala ya zaɓe ni, ya bani na samu kabul a nan jami'a. To lokacin da muka zo, mun zo muna jiran shi malam, shi kuma ya tafi wata muhadara, sai har wajen ƙarfe kusan 9 muna ta me yasa malam bai zo ba. Yana zuwa sai ya ce ai muhadara ya je. Sai ya ce to kafin a fara karatu ya ce, Abubakar, zan maka wata bushara wanda ba taɓa yi maka irin ta ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Sai ya ce to yanzu Malam Dr. Hussein Yusuf Baban ya kira ni, ya ce Allah subhanahu wataala ya baka ya ka samu kabul a jami'ar musulunci. To gaskiya wannan yana daga cikin abubuwa wanda ba zan iya manta su a cikin rayuwata ba.
Lalle. Malam, a daidai lokacin da aka sami kabul ana zuwa ijra'at Abuja, a stamp ɗin takardu da sauransu, kuma a lokacin yawanci ana haɗuwa da ɗalibai waɗanda su ma sun samu wannan ni'ima ta kabul a jami'ar Islamiyya. Za a iya tuna mana wasu daga ciki ko dan mu gaida su kuma mu abin nan?
Na waɗanda abin nan kusan muka haɗu da su a Abuja wajen lokacin da muka je wajen ijra'at, akwai daga cikin wato abokanmu wanda muka zo, akwai Ibrahim Siddiq Mai Gari ɗan Adamawa. Sannan akwai wani Muhammad Ahmad Komo, shi ma abin nan ɗan Gombe ne. Akwai Uthman Santuraki, shi ma ɗan Gombe ne. Sannan akwai kuma Ɗahiru Jibril Dukku. Yawa, shi ma daga Gombe yake. Bayan shi akwai Ahmad Muhammad Katun, ɗan Naija ne shi kuma. Waɗannan dai zan iya sana ko wani Sunusi Ahmad ɗan Sokoto. Waɗannan zan tuna kusan cewa a lokaci ɗaya taron dufa'ar mu kamar mu kusan takwas ko 10 haka muka yi.
Kuma tare aka zo jami'a?
Eh, tare muka zo jami'a gaba ɗaya. Saboda mu lokacin da muka je akwai wanda sun riga mu sun je sun gama kafin mu je. Sai kuma muka je, akwai kuma wanda suka zo bayan mun gama su kuma suka fara.
Lalle haka ne.
Yes.
Sosai. Masha Allah. To malam, jirgin namu zai tashi daga Najeriya.
Na'am.
Bayan kun iso Madina.
Na'am.
Nake ga malam shine lokacin ka na farko na sauka a Madina?
Na'am, shine lokacin.
Ko an zo kafin lokacin?
A ban zo ba.
Yawwa. To malam, wani shu'uri kuka ko kuma wani istiqbali kuka samu musamman min qibal ita jami'a ko kuma sauran yan uwa da aka tarar a jami'a? Wani ɗan tarihi za a ba mu kan abin da ya shafi wannan istiqbalin da aka samu daga ɗalibai da jami'a?
Gaskiya wato bayan mun shigo Madina mun samu wato tarba mai wanda take wato ta kai ƙololuwa wajen wato mutuntawa. Saboda muna sauka a matar na nan Madina, dama akwai motocin jami'a suna jiran mu. Kai tsaye motocin jami'a suka ɗauko mu suka kawo mu istiqbal. To muna zuwa istiqbal kuma sai muka samu bayan ma'aikatan jami'a ga kuma ma'aikatan wato ɗalibai waɗanda suke yayyenmu waɗanda suka riga mu zuwa jami'a.
Na'am, su ma suna jiran.
Su ma suna jiran mu. Saboda haka a nan su suka tarbe mu, suka tsaya suka karɓi takardun mu ma aka yi mana ijra'at da komi, suka je suka raka mu har ɗakunan mu suka ba mu muka zauna, komi dai su suka mana gaskiya.
Muna kuma addu'a Allah subhanahu wataala ya ƙara yi ma rayuwarsu albarka.
Wato malam, a cikin ɗan wannan mintuna da muka ɗauka na fa'idanta da fawaid da yawa, kuma na san ƴan uwa masu sauraro ma za su iya ƙayyadewa ko su rubuta wasu abubuwa da dama masu muhimmanci, musamman tun lokacin da malam ya fara maganar yadda ya je na da kwaɗayin ita wannan jami'a, kuma ya yi sa'ayi domin neman ta ta hanyar hudur na daurat, kuma har yanzu irin wa'annan daurat ɗin suna nan ana yi. Sannan kuma ga addu'ar mahaifiya yadda malam ya samu ta masa addu'a, kowa kuma ya san muhimmancin irin wannan. Hakanan bayan yadda aka samu haɗin kai da ɗalibai, aka yi komi tare cikin zumunci da kuma girmamawa da sauransu, har aka iso Madina, wanda shi ma wannan wani darasi ne ga ɗalibai wanda suke karatu a yanzu. Lalle wannan lokacin da ƴan uwanku suke zuwa su iso Madina lokaci ne wanda duk abin da aka musu ba a iya manta shi. Don haka duk wannan dai wasu durus ne wanda za mu iya fa'idanta. To malam, bayan an zo a cikin jami'a, wani kulliya malam ya zaɓa? Sannan kuma malam ya iya bamu a taƙaice ɗan tarihin yadda aka samu karatu ɗin da kuma malamai, yadda aka ga karantarwar tasu da kuma yadda suke ba da inaya wajen tarbiyya. Ama iya faɗa mana wasu daga cikin namazij na malaman da aka tasiranta da su a abubuwan biyu, tarbiyya da kuma karatu.
Na'am, to ni da zo jami'a na zaɓi kulliyatu shari'a, kuma a nan na yi karatu na gaba ɗaya.
Masha Allah.
Digiri na na ɗaya har na biyu, kusan har digiri na uku gaba ɗaya, duk a wannan kulliyar na yi. Kuma gaskiya na samu, wato akwai malamai waɗanda na tasirantu da su kusan ta harkar iliminsu da kuma wato tarbiyyarsu. Daga cikin malaman da wato na tasirantu a wajen tarbiyyarsu, akwai wani malami a kismul tarbiyya yake, ana ce masa Dr. Husainul Jabiri. So gaskiya wannan malamin kusan wato in dai magana ce akan tarbiyya da suluk wanda mutum a ce mutum ya kamata ya koya, to in dai ka zauna a gabansa gaskiya za ka koya. So bayan wannan akwai daga cikin wato malamanmu, akwai wani malami wanda ya koyar da ni, ana ce masa Dr. Abdulrahman Salih. Shine kusan da amid na Amidu Dirasatul Uliya lokacin da muka zo. So mutum ne wanda yake Allah ya bashi tawadu'u sosai, ga kuma ilimi, ga ilimi ga kuma tawadu'u. In ya zo yana karantar da kai, wato kafin ya fara karantarwa za ka ga kusan istighfari yake, za ka same shi yake ta yi har ɗaliban su shigo, sannan ya ci gaba da karantarwa. To gaskiya wannan malamin shi ma na samu wato na tasirantu da shi sosai. Sannan sai malaminmu Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad, shi ma ya koyar da mu a kulliya lokacin. Kusan da yake mu ne kamar ɗalibai na ƙarshe wanda shi Sheikh yake koyarwa. Dama yana zuwa ya koyar a kulliyatu shari'a duk sati sau ɗaya yana zuwa ya abin nan. To shi kuma daga cikin abubuwan da na wato na koya a wajensa shine shi yana rigan duk ɗalibai zuwa aji.
Allahu akbar. Insha Allah.
Lokacin Eh, baya jinkiri.
Babu jinkiri.
Lokacin dama ƙarfe 7:30 ake fara karatu, to amma shi zai zo kusan kamar irin 7:20.
Masha Allah.
Eh.
Kafin lokacin da
Kafin lokacin da 7:30, kafin lokacin da minti 10.
Da minti 10, 7:30, eh.
To sai nake tambaya a raina, to me yasa manyan malamai irin waɗannan za su rinka zuwa har a ce sun riga ni zuwa aji? Ranar sai na fito bakwai da kusan 25, sai zo na same shi a aji. To sai na ce bari na sake canja lokaci haka.
Gaskiya ne. Ƙara
Eh, na ƙara abin nan. To sai na fito da irin bakwai da kamar kwata haka, lokacin an buɗe kulliya, sai na je na shiga in zauna. Ina zama kusan 7:20 sai na ga Ya shigo, an kawo shi aji.
Ya shigo.
Ana shigowa ya zo, wato da zamansa har ya fara karantarwa, kusan ni dai ban ji komi a tattare da shi ba in ba istighfari ba. Kawai istighfari yake ta yi har ɗalibai suka zo kusan da rabi da minti 5, ya tambaya cewa Nawa ne ɗalibai suka zo, akwai waɗanda suka rage? Aka ce kusan dai da yawa sun zo. To gaskiya na samu wato fa'idoji masu yawa a tattare da waɗannan malamai.
Malam, wannan ɓangaren baccalaureate kenan ko?
Ɓangaren baccalaureate.
Ɓangaren marahil mutaqaddima da kuma haka harami yadda aka fa'idanta da shi, musamman shi ma wata jami'a ce ta biyu wanda ɗalibi yake fa'idanta da ita a zaman sa na Madina.
Na'am. A ɓangaren kuma lokacin da na ci gaba da karatu na ad-dirasatul uliya, to gaskiya akwai malaman da na fa'idanta da su. Kusan akwai Ustad Dr. Ibrahim bin Muhammad Sihili. Malami ne a kisminmu, kismul qada. Gaskiya na fa'idanta da shi sosai. Kuma abubuwan da suka burge ni a tattare da shi kusan wato rubuce-rubucensa. Shi kusan idan yana rubutu, wato Allah ya bashi wato qalam sayyal.
Qalam sayyal.
Kusan in dai ka karanta abubuwan da ya rubuta, to lalle wato tastafid. Sannan kuma Allah ya bashi wato dikkatul istinbat.
Masha Allah.
Saboda haka wani abin idan ya ɗauko wata matsala, idan ya yi maka wani istinbatin, wato sai ka jima kana tunani.
Jinjina masa.
Ka jinjina masa akan wannan.
Gaskiya ne.
Bayan shi akwai kuma Ustad Dr. Ahmad Ar-Rufa'i, shi ma a nan kismin mu yake, shi ma gaskiya na fa'idanta da shi sosai. Sannan kuma akwai mushrif ɗina wanda ya min ishrafi akan wato risalata ta magister, ana ce masa Dr. Yusuf bin Abdul Latif bin Abdul Al-Aqil.
Masha Allah.
To gaskiya shi ma na fa'idanta sosai da sosai wajen kusan yana tsayawa ya ga cewa lalle duk ɗalibi abin da aka umarce shi da yi a jami'a dole sai ya yi shi.
Gaskiya ne. To malam, jami'a ta biyu fa?
Na'am.
Harami.
To a harami kuma gaskiya wato na fa'idanta sosai. Kusan lokacin da muka zo da halkar Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad, kusan a nan muka zauna gaskiya. Kusan ita ce abin nan inda muke zuwa. Kusan dai ni duk shekarun da na yi a jami'a, sai bayan Sheikh kusan ya yi inqita, ya daina zuwa. To daga nan ne lokacin ne ma na abin nan na yanke. Da lokacin da muka zo, lokacin shekarar zai fara wato Sunan Ibn Majah, kusan da mu aka fara littafin nan kusan, sannan kuma da mu aka kare shi, alhamdulillah. Dan ina tuna cewa durus ɗin da ban halatta ba kusan ba su da yawa a ciki.
Masha Allah. Lalle to malam, Allah ya saka da alkhairi. Kuma ga dai fawaid na wa ɗalibai ana ta tasjilin su nasa. Allah ya sa albarka malam.
Amin.
To malam, duba da yadda karatu ba zai tafi ba dole sai da abokan karatu wanda za su na ƙarfafar ka, kana ƙarfafar su. A iya faɗa mana wasu daga cikin ɗalibai wanda tun a marahil ɗin baki ɗaya wanda aka kasance tare da su kuma aka fa'idanta da juna wajen karatu ɗin.
To kusan lokacin muna marhala ta wato jami'iyya, lokacin da muka zo kusan mu ɗalibai wanda muke 'yan Najeriya, so kusan akwai waɗanda muka zauna muke karatu tare da su bayan karatu na aji. Kusan akwai ni, akwai Malam Tahir Dukku, sannan kuma akwai Dr. Ahmad Atik. Kusan muna zama mu yi karatu duk kusan bayan sallar isha haka idan muka dawo daga haram. Mun yi kamar shekara ɗaya muna yi ko shekara ɗaya da wani abu, sannan dai sai kuma wannan karatun ya abu nan ya tsaya. To amma shi kamar Malam Ɗahiru Dukku kusan mun yi kusan shekara 5 zuwa 6 haka muna karatu tare da shi. Lokacin akwai abin nan Dr. Jamilu Yusuf Zarewa, kusan yana daga cikin waɗanda muka fa'idanta da shi sosai a nan jami'a gaskiya. Tun zuwan mu kusan shi mun yi karatun usul a wajensa, sannan mun yi karatu na al-maqasid a wajensa, sannan mun yi karatu na alqawaidul fiqhiyya a wajensa. To gaskiya kusan shekara 6 ko shekara 7 muna karatu a wajensa. Yes.
Masha Allah, Allah ya sa albarka.
Amin.
طيب malam, nukta ta gaba, yanzu akwai muna da kulliyoyi wajen wanda sun doshi 10 ko Malam Ibrahim a wannan jami'a, kuma a kowace kulliya muna da ɗalibai waɗanda Suke ƙannenku a wa'annan kulliyoyi, musamman kuma a kowace marhala, marhala ta baccalaureate da kuma marhala ta magister da kuma marhala ta PhD, da ma kuma babbar marhala wanda komai yake ginuwa a kanta, ita ce ɗalibanmu wanda suke ma'ahad, wanda suke ƙoƙarin samun asasat ko kuma in ce foundation na Larabci domin a kai ga gini a kansa. Malam, lalle ɗalibai bayan wa'annan shekaru da aka samu kuma aka fa'idanta da wa'annan malamai, za su so su ji wasu wasici da za ka musu kowa daga a marhalarsa. Bil idafati ila akwai ɗalibanmu wanda suke karatu a kulliyat ilmiya, kulliyat na boko kenan. To muna so a ba mu wani nasiha ko wasici wanda zai zama dunkulalle ga wa'annan ɗalibai wanda za a bari.
To ni dai gaskiya kusan shawara da zan bai ma ɗalibai ko kuma wata wasiya da zan musu shine, wato ɗalibi ya san abin da ya kawo shi jami'a. Duk in ɗalibi ya kasance ya san dalilin da ya kawo shi jami'a da hadafin da ya kawo shi, to insha Allah zai iya haƙƙaƙa duk abubuwan da yake buƙata ya samu. Amma duk wanda bai san hadafin da ya kawo shi jami'a ba, to zai zo ya ɓata lokacinsa ne ya gama kuma bai samu komai ba. Kuma babban abin da ya kawo mu jami'an nan shine wato karatu. Ɗalibi ya yi ƙoƙari duk wani abu wanda ya ci karo da, in dai ya ci karo da karatunsa, to ya yi ƙoƙari ya haƙura da shi, ya ajiye shi a gefe. Kuma sai shawara musamman sabbin ɗalibai idan suka zo, ya kamata shekararsu ta farko su yi ƙoƙari su yi tarkiz akan karatuttuka na jami'a. Ɗalibi idan ya ga wato mustawa tasa bayan ya gama sana ula, in ya ga cewa zai iya faɗaɗawa, to zai iya faɗaɗawa. Faɗaɗawa sai ya kasance ya yi ta iya daidai gwargwadon ƙudurarsa, saboda za ka samu wani ɗalibin yana da mauhiba, zai iya yin nasara a jarabawa, amma saboda ya ɗebo karatuttukan sun masa yawa, to sai ya kasance wato karatun shi bai iya nan ba kuma bai iya can ba. Yes.
Sai ana samu.
Yes.
Malam, kamar ɗalibai manya wanda suke dirasatul ulya, wani nasiha za ka ba su musamman wajen kulawa da ƴan uwansu ne wanda suke ƙasa, jawo su jiki, musu karatu kamar yadda kuka fa'idanta da su Malam Zarewa da sauransu?
Na'am. To wannan abu ne gaskiya mai matuƙar muhimmanci, musamman ɗaliban dirasatul ulya su kasance suna kula da wato ƙannensu wajen ba su shawarwari me ya kamata su yi a jami'a. Duk ɗalibin da aka ga ya kauce hanya, a kira shi a yi masa nasiha. Abin nan, in ɗalibi yana neman taimako, a yi ƙoƙarin a ga cewa an taimaka masa, in dai a cikin hudud ɗin abin da za a iya ne. In kuma ɗalibi wanda yake yana abin nan ne, yana ko marhala ta magister ko marhala ta doctora, zai iya kasance akwai ɗalibai waɗanda suke wato suna nafsu takhassus, amma su kuma maybe suna gabansa da shekara 1 ko da shekara 2, makamancin haka. To shi ma ya rinƙa ƙoƙari yana wato tuntuɓar su, yana tambayar su akan wasu abubuwa waɗanda su suka riga suka wuce shi, kamar abin da ya shafi wato tasjili na maudu'at, wanda suna daga cikin abubuwan da suke da wahalan gaske kusan a jami'a. Kusan maudu'i, in dai ka sajjala maudu'i a risala, to za a iya cewa kusan 50% na risalar ka ka riga ka wuce ta. To wannan kuma zai samu asali ne wanda in dai ɗalibi yana tuntuɓa, yana tambayar wato abokan karatunsa waɗanda suke gaba da shi ko kuma waɗanda ma suke abin nan, suke ƙasa da shi, zai iya tuntuɓar su, wannan maudu'in yana so ya yi rubutu a kai, shin akwai wanda ya taɓa kallo an yi rubutu akan irin wannan maudu'in? To wannan gaskiya zai taimaka. Sannan ɗalibi wanda yake dirasatul ulya, hasaba takhassus, kowa takhassus ɗinsa ya kamata ya zamto wato ya yi duba zuwa ga waɗansu wato a'lam waɗanda suka yi fice a wannan takhassus ɗin. Tunda kowane takhassus za ka samu akwai malamai waɗanda sun yi rubuce-rubuce, waɗanda in dai ka bi wato rubuce-rubucensu a cikin wannan, za ka iya ma fitar da wato maudu'i na risalarka. To wannan gaskiya ina ba ma 'yan uwana ɗaliban addirasatul ulya su rinƙa irin wannan. To.
Wannan zai sauƙaƙa ma ɗalibi wajen samun maudu'i.
Lalle. Malam, kafin mu bar wannan gaɓar, malam, kana cikin wa'anda kusan a iya cewa sun zama kamar wasu pillars na wannan maktaba ta Harami gaskiya. Duk lokacin da mutum ya je shi maktaba ta Harami, zai ga malam a cikinta. Da safe ko abin da rana ko da yamma ko bayan magariba, har ma bayan isha wani lokaci. Wata nasiha za ka ba wa ‘yan uwa ɗalibai akan ita fa'idanta da wannan maktaba, da kuma ka iya ba mu ko wasu mawaƙif ko kuma dai yadda ta maka tasiri, musamman yanzu wasu ma ɗaliban ka iya cewa ba su ma san akwai maktaba a Harami ba, musamman a fil awinal mutaakhira ɗin nan da aka sami su abin nan Shamila da sauransu dai haka.
Ita gaskiya wato maktaba tana da fa'idoji masu yawan gaske. Daga cikin fa'idojin da zaka samu a maktaba shine ba wai iya abin da ka je bahasi kaɗai zaka samu ba. Sai idan a wato a cikin maktaba Shamila ne kawai iya nassin wannan abin in ka ɗauko shi, shikenan ka wuce wajen. Amma idan a maktaba ne sai ka ɗauko littafin, zaka ɗauko shi a gabanka, zaka karanta. Kana cikin karantawa, maybe zaka ga wani abin da zai amfane ka, kana buƙatar sa a nan a gaba. Kana buƙatar sa zaka rubuta shi a gaba, ko kuma akwai abin da ka rubuta a baya amma kuma maybe akwai wani istidrakat da kake so ka yi, a nan zaka samu. Sannan kuma zaka yi wato at-ta'arruf alal kutub, shi ma wanda wannan fanni ne na ilimi sosai. Wato a ce ɗalibi ya san wato littattafai masu yawan gaske. To wannan gaskiya suna daga cikin abubuwan da mutum zai samu a wato maktaba. Sannan kuma wato barakatul waqt, shi kanshi lokaci ne zaka same shi wato mai albarka. Don kusan ni daga cikin abubuwan da maktaba ta mun tasiri shine in dai na zauna a maktaba zan yi bahasi, to in zan yi awa 4 a maktaba ina bahasi, to ina jin idan a gida zan yi ko a wani wajen ne, ta yi zan iya kwana 3 ko kwana 4 ban yi injazin wannan ba.
Gaskiya. Kuma duba da jawin wajen ma, ba wani mulhiyat.
Yawa, eh.
Kowa bahasin yake, wannan ma zai shajja'a ka akan.
Gaskiya wannan sosai suna daga ciki sosai. Sannan kuma daga cikin fawaid na maktaba shine zai taimaka maka wajen samun maudu'at ma na rasa'il. Saboda aglab yawanci kusan duk wanda ya yi wato rubutu in risala ce, zaka ga cewa a ƙarshe akwai at-tawsiyat da yake da ake yi da yayi. To in ka bi waɗannan, ka karanta wancan, ka karanta wancan, to a cikin waɗannan kai kuma zaka iya haɗa, wato zaka iya samun maudu'i wanda zaka cewa yasluh wato lil bahth, zaka iya yin sa ko a marhala ma ta doktora.
Gaskiya ne.
Yes.
Lalle gaskiya wannan fa'ida ce mai girma.
Na'am.
Don haka muna ƙara zaburar da ɗalibai gaskiya wannan maktaba da muke da su a nan Madina, sawa'un ita maktaba ta Harami wanda ta haɗa tsakanin bayan tsadar littafin da suke cikinta, bi ma'ana ƙimar littattafan da suke cikinta da yawansu, kuma ga albarkar wajen shi kansa kamar yadda malam ya mana ishara, ga irin jawin wajen, kowa yana karatu, mutum zai fa'idanta da sauran 'yan uwansa. To ga irin maktaba ta jami'a ita ma lalle ya kamata ɗalibi ya fa'idanta da wa'annan abubuwa ɗin. Malam, nake ga a nan muka zo a nuƙta ta ƙarshe, wanda ita ce wasici ko kuma nasiha da za a yi wa sauran ɗaliban ilimi. Daga ciki akwai waɗanda suke neman jami'a da kuma ma dai sauran ɗaliban ilimi da ake ta ƙoƙari na karantarwa da da'awa. Wani wasici za a ba wa 'yan uwanmu baki ɗaya?
To wallahi ni kusan wasiya wanda zan yi, zan dai fara da kaina tukunna, sannan kuma da su sauran 'yan uwana ɗaliban ilimi. Wato shi harkar ilimin nan ba abu ne na wato garaje ba, abu ne da ya kamata mutum ya bi shi a sannu-sannu. Musamman yanzu in ka kalli wato jawin da muke da shi a gida, akwai masail irin nawazil wanda suke wato tasowa, za ka samu kowa sai ya yi magana. Wannan yana daga cikin abubuwan da ni gaskiya baya min daɗi. Ya kamata a ce akwai masail ɗin da an barwa manyan malamai kawai. To wannan gaskiya ita ce shawarar da zan bayar, cewa ba dole ne sai ka yi magana a kowane lokaci ba. Bai zama wajibi in an kawo kowace matsala a ce Kana da sai ka yi magana a kai ba. A'a, akwai masail ɗin da ya kamata a bar manyan malamai su yi. In dai sun ba da wato fatawa a kai, ko an tambaye ka shawara ka ce eh, saboda haka an tambayi malam wane ya ce kaza. In dai wannan abin da ya faɗa ɗin wato abu ne wanda yake akan daidai, ba abin nan ba kuskure ba ne. To amma sai ka ga wanda bai kai ba ma, amma zai zo ya ce mu abin da muke gani. Wannan asali kuskure, kai awa za ka ce mu abin da muke gani? Sai ka ga wani baka taɓa saninsa a harka ta ilimi ba, in an ce ya nemo malaminsa ɗaya ko biyu ba shi da shi. Kawai saboda ana kafa mai kyamara ya zo ya yi jawabi, amma zai zo ya ce mu abin da muke gani. To kaga su a asuwa wannan ba abu ne wanda ya kamata ɗaliban ilimi su yi ƙoƙari su wato gyara. In masail ne waɗanda suke manya, a bar ma manyan malamai su yi wannan wato fatawa ɗin. Wannan kuma zai taimaka mana wajen ita kanta ba za a rinka samun lakhbata a cikin da'awa tamu ba. Sai ka ga musamman awamun nas wanda ba za su iya bambance cewa wannan ita ce magana sahihiya, wannan ita ce magana wacce take ba sahihiya ba. In an samu wani wanda yake yana da zaƙin baki, za a samu wani babban malami ya zo ya yi fatawa kuma wanda take akan daidai, amma sai a samu wani kawai ya zo shi kuma ya ce shi ga ra'ayinsa, sai ka kuma ya ruɗar da al'umma. To wannan dai gaskiya kusan ita ce ne shawarar da zan bayar, da fatan Allah subhanahu wataala ya datar da mu.
Allahumma amin. Malam, Allah ya saka da alkhairi. Dr. Abubakar Yawale daga garin Hadeja cikin jihar Jigawa. Muna godiya da wannan dama da aka bamu na wannan tattaunawa mai albarka kuma ta tarihi wanda za ta daɗe muna fa'idanta da ita. Sannan kuma ina miƙa murna da kuma fatan alkhairi ga mutanen garin Hadeja da kuma murna gare su kan samun irin malam a cikin hajaminsa da kuma nauyinsa na ilimi da kuma tarbiyya da ya kwankwaɗa a wannan gari mai albarka, wanda malam a nan garin ya zama daga cikin ɗalibai da ake buga misali da su ya wajen tawadu'u da kuma ƙoƙari wajen karatu da kuma jajircewa. Duk wani abubuwa ɗin a majalis na ɗaiɗaiku da kuma ma majalis wanda suke amma, in dai za a ba da gwaji ko kuma za a ba da misali ga ɗalibi wanda ya kamata a yi koyi da shi, lalle ana faɗan daga cikinsu ana faɗan malam. To ina murna ga mutanen Hadeja da kuma Jigawa da ma mutanen Najeriya baki ɗaya. Ga malam nan yana kan hanyarsa bi idhnillah ta'ala zuwa sauka zuwa ƙasar mu, sai a yi ƙoƙari a fa'idanta da shi da kuma abubuwan da yake ɗauke da shi na ilimi da tarbiyya da abin da ya kamata. Malam, muna ƙara godiya kan wannan fursa da aka bamu. Allah ya saka da alkhairi.
Allahumma amin.
In akwai wata kalma akhira da za ka rufe ko kuma?
Eh, ba wata kalma da zan rufe, sai dai kawai na ce wato ilimin da muka yi a wannan gari na Madina, Allah subhanahu wataala ya sa wannan ilimi ya zama hujja a gare mu ranar tashin alkiyama, ba kuma hujja a kanmu ba. Allah ya sa ya zamto sanadiya ne na tsiranmu a gaban Allah subhanahu wataala, kuma Allah ya taimake mu, Allah ya sa mutane da yawa su shiryu ta sanadiyar wannan ilimin wa da muka zo muka yi.
Allah ya saka da alkhairi.
Allahumma amin.
Malam dai shine gwaninmu na biyar kamar yadda silsilar wannan shiri ya gabata. Allah ya sanya masa albarka cikin karatunsa, Allah ya amfane mu baki ɗaya da iliminsa.
Amin.
Ni da na jagoranci wannan shiri, wato Jibril Ahmad Hadeja, shugaban wannan ittihadi na ɗalibai masu karatu a wannan jami'a, da kuma ɗan uwa Malam Ibrahim Shu'aib wanda ya ɗauki wannan shiri kuma zai jagoranci yaɗa shi da kuma gyara shi da abin da ya kama da haka. Muna fatan alkhairi ga 'yan uwa baki ɗaya a duk inda suke. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Allah ya saka Allah ya sa Muna godiya sosai.
Amin, amin. Amin, amin, malam. Amin, amin.